العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11, haka ne ko? 10 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa, wato sura ta 4 a kirgen Qur'ani daga sama. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 12. Kafin haka ga waɗansu takardu takaitattu kamar haka. Mai takardan farko na cewa mutum ne yake da mata biyu, ɗayar tana da 'ya'ya manya, ɗayar kuma 'ya'yanta ƙanana. To wannan mai 'ya'ya manya sai yake sai ma 'ya'yanta motoci da kuma gidaje mallakarsu. Ita kuma waccan 'ya'yanta ƙanana ne, ba su kai a sai musu motoci ko gidaje mallakar kansu ba. Ɗaya kenan. Bugu da ƙari, saboda ita waccan mai 'ya'ya manya ita ce uwar gida, an daɗe ana tare kafin ya auro amarya, sai ya kasance dukkan abin da ya mallaka kusan yana hannun ita uwar gidan ne. Ita ce take cewa kaza za a yi ko ba za a yi kaza ba a gida. Me hukuncin hakan cikin addinin musulunci? Hukunci na farko ko abin matsala ta farko, matsalar cewa mutum ya baiwa waɗansu daga cikin ƴaƴayensa kyauta ta gida ko ta mota. A gaskiya bai halatta ba cikin addinin musulunci mutum ya bayar da gagarumar kyauta ga wani sashi daga cikin ‘ya'yansa ya ƙyale sauran. Dole sai dai ya haɗa su da kyautar su duka ko kuma ya hana su su duka. Hujja a nan gurin hadisin Nu'man ibn Bashir wanda yake cikin Sahih Bukhari. Uba ne ya so ya keɓanci ɗaya daga cikin ‘ya'yansa da kyauta, gawurtacciyar kyauta, kamar yanzu ka ce gida ko mota ko floti. Sai ya kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ya zama mai shaida akan cewa ni wani na baiwa ɗana wani kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi, banda wannan ɗan kana da waɗansu? Yace eh. Yace kowanne ɗaya daga cikin su ka bashi? Yace a'a, wannan kaɗai zan ba. Sai manzon Allah ya tashi ya tafi ce fa inni la ashhadu ala jawrin, ya ce ba zan shaida akan zalunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yadda ba ya shaida akan zalunci. Da haka a nan gurin bai halatta ba uba ya keɓanci manyan ‘ya'yansa da kyautuka ya ƙyale ƙanana. Idan ka ba wancan gida, wannan ma sai ka ba shi gida. Idan ka ba wancan mota, wannan ma sai ka ba shi mota. Kuma tun da kyauta ce za ka yi ba rabon gado ba, ba maganin lizzakar misal hazzul unsayin. Yadda ka ba namiji haka za ku ba mace. Ko da tana gidan aure ita ma sai ka bata. Ka ba wancan gida, ita ma sai ka bata gida. Ka ba wancan mota, ita ma sai ka bata. Wannan shine abin da ya dace da doka ta addinin musulunci. Domin idan har ya kasance ka baiwa manyan ‘ya'ya, ƙanana baka ba su ba, to kuma lokacin da ka zo rasuwa fa aka raba gado, kuma su manyan ‘ya'yan da su kuma za a sake yin kasafi cikin gado. Abin da zai faru shine sai ga manyan ‘ya'ya na da gidaje da motoci, yan ƙanana kuma ba su da gidaje, ba su da motoci. To kaga wannan shine zalunci. To amma a nan gurin idan ɗanka ya isa aure sai kai masa aure, ya girma ya isa ya hau mota sai kai sai masa mota, ko kuma ka sai gida don ya zauna a ciki. To a nan sai gidan ya zanto mallakar ka ne, ɗanka yana ciki. Mota ta kashe, takaddun duk suna ɗauke da sunanka, amma ɗanka yana hawa. Wannan ya halatta. Ba za a ce ba wancan jariri shi ma sai ya hawa mota, ranar da ya girma zai hawa mota ya zo ga ɗaya nan ya hau. Amma wannan ya girma sai ya hawa mota sai a bashi mota ya hau, amma kyauta ce tashi ba tashi bace kyauta ta mahaifinsa ce. Ya girma ya yi aure yana bukatan gida da zai zauna, a bashi gida mai ɗaki uku mai ɗaki huɗu ya zauna a ciki. Amma gidan ya zama mallakarsa bai zama mallakarsa ba, gida na mahaifinsa ne. In har mahaifinsa zai bayar da gida to sai ya bai kowa cikin ƴaƴansa, in kuma zai hana to ya hana kowa cikin ƴaƴansa. Wannan ita ce ta dace da a zauna lafiya tsakanin ƴaƴa, kuma shi ne ya dace da wancan hadisi na Nu'man ibn Bashir da ke cikin Sahih Bukhari. Wallahu a'lam. Magana ta biyu cewa wato mutum ya ɗauki makullan dukiyarsa ko wani abu nan ya baiwa wata mace ta ajiye masa banda wata. A gaskiya wannan ma ya kamata magidanta su yi takatsantsan. Kila wani zai iya cewa na ba wanta ne ba dan son kai ba, dan ta fi ɗayar hankali, ko ta fi ta ilimi, ko ta fi ta sanin ya kamata, ko tana da amana ɗayar ko ba ta da amana. Duk zai iya yiwa ta wannan yayi awo.
Wanda ba lalle ba ne kuma wannan ya zama shine dalilin, amma da na faɗa abin da zai iya yiwuwa saboda shi. Amma duk da haka ɗayar ta ga cewa komai na dukiyarka ko galibin abin da ya shafi sirrin dukiyarka ɗaya ce ta sani ɗayar ba ta sani ba, to baka kama hanyar da za a zauna lafiya a gidanka. Dan babu wani dalili da ya ce dan wannan uwar gida ce an zauna da ita shekaru 20 ko 30, ta haihu ta haihu har ta gaji, sannan aka auro wata amarya, ita wannan kuma ta zama to kamar wata 'yan rabadarni a cikin gidan. Yadda waccan take mace ita ma haka take mace, yadda waccan take da haƙƙi haka wannan take da haƙƙi, ba haƙƙin wata da ya fi na wata a tsakankanin su. Tunda kowace sunanta matarka, inda za ka mutu su duka ɗin nan za a tara su ne a cikin rubu'in dukiya in ba ka da ɗa. 1/4 dukiya za a raba musu daidai su duka, da wadda aka aura shekara 30 baya da wadda yau aka gama ayyiniri ta je ta tare, ba dai matarka bace ba, aka gama buɗa yau ta tare, matsayin su ɗaya. Idan kana da 'ya'ya haka za a ba su sumuni 1 cikin 8 na dukiya su raba a tsakaninsu, tsakanin wanda kuka shekara 20 da ita da wadda yau shekara ta ɗaya. Da haka babu wacce tafi wata ta fuskar haƙƙi a tsakankaninsu da juna. Da haka idan mutum yana so a zauna lafiya, kamata ya shi ya riƙe kayansa da kansa, ko kuma wannan ya ɗora masa nauyin ita za ta kula da kaza, wannan ita za ta kula da kaza. Tunda da wuya idan kana da mata biyu ka samu ɗaya ta fi ɗaya ta kowace fuska. Eh, kila ɗaya ta fi ɗaya hankali da sanin ya kamata, amma ɗaya ta fi ɗaya adana abubuwa, ɗaya ta fi ɗaya kaza, ɗaya ta fi ɗaya kaza. Allah na raba baiwarsa ga kowa da kowa. Da haka wannan shine yafi dacewa da yadda za a zauna lafiya. Wannan mai takarda ta biyu sai da ya haɗa ni da Allah sannan ya ce in karanta cewa ya ce da ina cikin waɗanda kullum sai sun zage ka, sun faɗi bakar magana a kanka, amma dan Allah ina fatan ka yafe mu. Yayi magiya shi yasa na karanta. Ubangiji ta Allah shi yafe mana gaba ɗaya. Dukkan mutumin da ya zage ka ɗaya daga cikin biyu ne, ko da ya zanto kana da haƙƙi, a'a yana da haƙƙi ne ya zage ka kai masa ba daidai ba, ko kuma ya zanto ba ya da haƙƙi haka kawai dan ya zalunce ka ya zage ka, kaga ɗaya daga cikin biyu ne. Dan haka roƙon da nake, ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni a sanadiyar na yi masa ba daidai ba, na shiga haƙƙinsa, ya Ubangiji ka sanya zagin nan ya zamanto sanadiyar kankare haƙƙinsa da ke kaina. Ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe mu. Da kai da wanda na sani da wanda ban sani ba, duk wannan shine hukuncin. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Ubangiji ta ala ce ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Ubangiji ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, ku mazaje kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari. Duk lokacin da matarka ta mutu sai ta bar dukiya, to kana da rabi, amma da sharadi in lam yakul lahunna walad, in ya kasance ba su da yaya.
Kai ne zaka gaji dukiyar matarka ba ta da ɗa, ɗan da yake naka ne ko na wani mijin ba kai ba, san san ba ta da ɗa, sai ta mutu ta bar dukiya, kai miji rabanka a cikin wannan dukiya na gado shine rabi, shine walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun, amma idan matan ku sun kasance suna da ɗafa kowane iri, ɗaya ko biyu, mace ko namiji, biyu zuwa abin da ya sama, matuƙar dai tana da ɗa, to abin da yake kanku shine falakumur rubu mimma tarakna, kuna da 1/4 na abin da suka bari na dukiyarsu. An gane ko? Min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn, bayan wasiti da suka yi cewa a ɗauki kaza a bayar ko kuma bashi da yake kansu idan an biya, kamar yadda muka yi bayani jiya. Bayan an gama mu'nat tajhiz sai a fitar da abin da ya shafi bashi, sawa'un haƙƙin Ubangiji ko haƙƙin mutane, sannan kuma sai a fitar da abin da mutum ya wasiki da shi, sannan abin da ya rage ne sai a raba magada. Sai Allah ce walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lahunna walad.
لم يكن لكم.
In lam yakul lakum walad walahunna rubu'u mimma taraktum. Su mataye suna da 1/4 dukiya mimma taraktum, cikin abin da ku mazaje kuka bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ɗa. Abin nufi, mace tana tare da mijinta sai Allah ya yi masa rasuwa, mijin nan baya da ɗa, ko wanda ita ta haifa masa ko wanda wata matar ta haifa masa, ba ɗa ta tare da shi, ba jika ta tare da shi. To a nan gurin rabon wannan mace shine za a bata 1 cikin 4 na dukiya, shine wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Fa in kana lakum waladun, amma in kuna da ɗafa, falahunna thumunu mimma taraktum, za a ba su 1 cikin 8 na abin da kuka bari na dukiya. Kar ku manta a nan gurin mace ba bambanci tsakanin 1 da 4. Idan mace ɗaya ce a wurin mijinta, ya kasance miji ya mutu ba ya da ɗa, za a ba ta 1 cikin 4 na dukiya. Haka idan su biyu ne ko uku ne ma ko su huɗu ne, za dai a ba su 1/4 ne na dukiya su raba a tsakaninsu. Idan miji na da ɗa, sawa'un ɗaya ne biyu ne, mace ce namiji ne, sama da haka ne, to in mace ɗaya ce za a ba ta 1 cikin 8 na dukiya. Haka in biyu ne, in uku ne, in ma su huɗu ne, za a ba su 1 cikin 8 na dukiya su raba a tsakaninsu. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, sai Allah ce min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiya wadda kuka yi wasici da ita, aw dayn ko kuma bashi, wato bayan an biya bashi sannan kuma an zartar da wasiyar da mamaci ya riga yayi wasici da ita. Sallata wa in kana rajulun yurasu kalalatan, amma idan mutum ne za a gaje shi a matsayin kalala. Wa in kana a nan gurin kana tamma ce ba na kasa ba, bi ma'ana annaha taktafi bi marfu'iha, kana din da ke buƙatar fa'ili ba kana din da ke shiga cikin al-mubtada wal khabar ba. Wa in kana rajulun, idan ai wa in wujida rajulun, idan an samu mamaci da ya mutu, yurasu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala. Shi lafazin kalala wato shine wanda laysa lahu far'un waris wala aslun waris, baya da reshe baya da shishike. Idan an ce asali wato baya da uba ko kaka. Idan an ce reshe baya da ɗa ko jika, mutum da ya mutu baya da iyaye sannan baya da yaya, wannan shine ake kira kalala. Kila sai yayye sai kanne, sawa'un ɗaya da biyu ne, wannan dai baya da iyaye sannan baya da yaya, ko ƴaƴan duk sun mutu ko bai taɓa haihuwa ba, iyaye kuma duk Allah ya karɓi rayuwarsu, jikoki da wato kakanni ma duk babu su, shine kalala. Sawa'un wannan mutum namiji ne ko mace ne. Wa in kana rajulun yursu kalalatan aw imra'atun, ko mace ce take a wannan matsayi ta zama kalala. Kaga wannan yannan lafazin kalala ana amfani da shi ga namiji, ana amfani da shi ga mace. Rajulun kalala, haka ma imra'atun kalala, ba bambanci a cikin ginin sa na larabci. Waɗansu malamai suka ce ma la yusanna wa la yujma, da jam'in sa da musanna duk ɗaya ne, kalala ake faɗa, haka mufrad ma kalala ake faɗa. La farqa fi tadhkir wa ta'nif wala fil ifrad wa tasniyah wal jam'. To mutum ne ya mutu za a gaje shi kalala, ko mace ce ta mutu za a gaje ta kalala, ba ta da kowa ko ba da kowa. Sai Allah ce wa lahu akun aw ukhtun, sai kasance yana da dan uwa guda ɗaya, aw ukhtun ko ƴar uwa guda ɗaya.
Me hukuncin su? Fali kulli wahidin minhum as-sudus. Kowane ɗaya za a ba shi ɗaya cikin shida da dukiya. Idan baya da kowa sai ƴar uwarsa, sawa'un ya ce kanwa ce, baya da kowa sai ɗan uwansa, wa ne kani ne, to za a ba shi ɗaya cikin shida na dukiya. Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin Ubangiji ta ala ce wa lahu akhun, ya kasance yana da ɗan uwa, au ukhtun ko ƴar uwa. Su kuma ƴan uwa kashi uku ne, ko dai ƴan uwa al-ashiqa, uwa ɗaya uba ɗaya kenan, ko kuma al-ikhwatu li ab, ƴan uwa wanda uba kaɗai ya haɗa, uwa kowa da tashi, ko kuma al-ikhwatu li um, ƴan uwa wanda uwa kaɗai ta haɗa amma uba kowa da nashi. To Allah bai bayanin wanne ake nufi ba a nan. Amma akwai kira'a ta Abdullahi dan Mas'ud wadda kira'a ce shazza, wa lahu akun aw ukhtun li ummin ko min ummin. Wannan sai nuna dan uwan da ake nufi a nan gurin shine wanda uwa ta hada ba wanda uba ya hada ba. Wana idan mutum ya mutu baya da mai cin gadonsa cikin iyayensa, baya da mai cin gadonsa cikin ƴaƴansa, sai ƴar uwarsa guda ɗaya wanda uwarsu ɗaya uba kowa da nashi, ko ɗan uwansa guda ɗaya wanda uwarsu ɗaya uba kowa da nashi. Abin da ya kamata a baiwa kowanne, in ma namijin ne ɗaya cikin shida, in ma matar ce ɗaya cikin shida. Ina fata an fahimta. Me yasa malamai suka ce abin da ake nufi da ɗan uwa a nan ɗan uwa wanda ake uwa ɗaya? Saboda a aya ta ƙarshe cikin suratul nisa'i ɗin nan, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthan mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. ثم أكتي إن امرؤ هلك ليس له ولد، mutum ne ya mutu baya da ɗa, sai ba a ambaci kuma baya da iyaye ba, amma dai baya da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma tarak, za a ba ta rabin abin da ya bari. A'a, a nan an ce walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. An gane ku? Amma tan laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. A can an ce a ba da rabi, a nan an ce a ba da 1/6. Wanne yafi yawa tsakanin rabi da 1/6? Rabi ya fi yawa. To nan yar uwa ce, nan ma yar uwa. Tsammanin ka yar uwa ɗaya ce za a ce can a bata rabi, nan a ce a bata ɗaya ɗaya cikin shida. Lallai yar uwar da ke can daban, yar uwar da ke nan daban. Domin idan ɗaya ce yar uwar kuma aka ce a ba da kasan haka, ya zama a cikin Alkur'ani akwai tufka da warwara. A nan an ce kaza, a can kuma an ce ba haka ba. Wancan aya ta ci karo da wannan kenan. Ina fata an fahimta. Sannan a nan wurin da muke magana, wa likulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya in mace ce za a bata sudusi, in namiji ma za a ba shi sudusi. Sai Allah ce fa in kanu aksara min zalika, idan sun fi haka yawa, mata ne biyu ko maza ne biyu ko mata ne da maza a haɗe, sun dai fi ɗaya, fahum shuraka'u fi sulusi, to za su yi tarayya cikin sulusi, ɗaya cikin uku za a ba su su raba daidai wa daida. Kuna fahimta da kyau? Za su yi tarayya cikin sulusi, ɗaya cikin uku za a ba su su raba daidai wa daida. Amma a can gurin sai aka ce wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Idan ita mace ce za ta gaje shi, za a ba ta rabi. Amma in ita ce ta mutu a matsayin kalala, ɗan uwanta zai gaje ta, wa huwa yarithuha, zai gaje ta gaba ɗaya kenan. Ba wani rabi, ba wani ɗaya cikin shida. Tunda ita in shi ne ta samu rabi, to shi idan ita ce ta mutu me ya kamata ya samu? Duka, saboda ka'idar lizzakari mislu hazzul unsayayn. Shi ne wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad, in ba ta da. A nan sai aka ce yan uwan idan sun fi ɗaya biyu ne, aksara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. A can sai aka ce fa in kana tasnataini, idan yan matan biyu ne, yan uwa za su gaji ɗan uwansu kalala, falahum thuluthani mimma tarak, sai a ba su 2/3. A nan an ce su yi tarayya cikin sulusi, a nan a ba su 2/3. Fa in kanu aksara min zalik, fa in kanu ka ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan ko yan uwa ne a cakuɗe maza da mata, falizzakari mislu hazzul unsayayn, To sai a yi kowane namiji ɗaya rabon mace biyu. A nan kuma sai aka ce fahim shuraka'u fi sulus, za su yi tarayya daidai wa daidai tsakanin ɗa namiji da ya mace, ba bambanci. A can gurin kullu zakar misal hazzul unsayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. A nan fahim shuraka'u fi sulus min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayr mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Bayan wasiti da aka yi wasiti da shi ko bashi, wasiyatan min Allah. Lafazin wasiyatan min Allah maf'ulun mutlaq. Menene yayi aiki akan sai yasa shi zanto mansubi? Kalmar yusikum Allah da ke farko, yusikum Allah fi auladikum wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Yusikum wasiyatan kenan, Allah na muku wasiti, matuƙar wasiti. Wallahu alimun halim, Ubangiji ta'ala masani ne, Ubangiji ta'ala mai juriya ne. Har yanzu kuna da sauran ku fahimci wani abu da kuka yi kasage. Abinda ayar take nufi, ita wannan aya, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus wa in kanu akthar min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Mutum ne ya mutu baya da magada cikin iyaye da kakanni ko ƴaƴa da jikoki, ba mai cin gadonsa sai ƴar uwarsa guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya, sawa'un yarsa ce ko ƙanwarsa, ko ɗan uwansa guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya, sawa'un wansa ne ko ƙaninsa. To abin da za a baiwa wannan ƴar uwar in mace ce, in ma namijin ne, ɗaya cikin shida. In ko sun kai su biyu, ƴan uwansa ne guda biyu maza ko guda biyu mata zuwa abin da ya sama, su ne sama da shi ko shi ne ƙasa da su, shi ne wansu ko su ne yayyansa, fa hum shuraka'u fi thuluth, za a ba su ɗaya cikin uku su raba daidai wa daida, shine shuraka'u din, su raba daidai wa daida, babu bambanci tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, za a raba musu daidai wa daida. Saboda ka'ida ƴan uwa waɗanda suke uwa ɗaya ta haɗa, wannan shine hukuncin su, wato za su yi tarayya idan ɗaya daga cikin su ne ya samu sulusi, idan kuma su ya fi ɗaya su yi tarayya, wato sulusi, idan kuma ya fi ɗaya su yi tarayya cikin sulusi. Amma a waccan aya ta ƙarshe kuwa tana maganar ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko ƴan uwa wanda ake uba ɗaya, matsayin su ɗaya cikin gado, ko in ce rabon da ya kamata wannan ya samu shi wancan yake samu a cikin gado. Mutum ne sai ya mutu, ba mai cin gadon sa cikin iyaye ko ƴaƴa ko jikoki ko kakanni, sai ƴar uwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. An fahimta ko? Ƴar uwa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sawa'un ita ce yarsa ko ita ce kanwarsa, to za a ba ta rabin dukiyarsa. Idan ko ita ce ta mutu ba ta da iyaye da za su ci gadonta ko ƴaƴa, sai ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda suke uba ɗaya, shi kaɗai ne mai cin gadonta, to zai gaje dukkan dukiyarta gaba ɗaya, ba magana a bashi rabi. Ina fata an fahimta. Mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa mata guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sawa'un yayyansa ne ko ƙannansa, to za a ba su biyu bisa ukun dukiya. Shine fa in kana sunnatayn falahum thuluthani mimma tarak. An gane ko? Mutum ne mace ce ta mutu ba mai cin gadon cikin iyaye ko ƴaƴa, sai ta bar ƴan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya mazaje, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sawa'un su ne yayyanta ko su ne kannanta, to za a ba su dukiyar ne gaba ɗaya su raba, tunda in mutum ɗaya ne ma an ba shi dukiya shi kaɗai, ballantana su biyu, min babu ala a bar musu su raba daidai wa daidai. Ina fata an fahimta. To sai mu je ƙarshe. Mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, a cakuɗa maza da mata, to sai a raba musu dukiya ne zakari misal hazul unsayin, ko wani ɗa namiji a bashi rabon mace biyu, ko mace ce ta mutu ba ta mai cin gadonta sai ƴan uwanta yayye da kanne maza da mata, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to sai a ba su dukiya gaba ɗaya su raba lizzakari misal hazul unsayin. Ina fatan kun fahimci bambancin da ke tsakanin nan da can. Wato kullum ƴan uwa waɗanda ake kira al-ashiqqa, uwa ɗaya uba ɗaya, da al-ikhwatu li ab, ƴan uwa wanda ake uba ɗaya, wato matsayi ɗaya suke samu a cikin gado. Ina fata an fahimta. Idan ta mace ce tana cikin ashabul furudi, idan namiji ne yana cikin masu cin gado da asibiti. Amma shi ɗan uwa wanda ake li ummi uwa ɗaya ne, Sawa'un ta mace ce ko namiji ne, dukkan su ashabul furud ne, ba sa zama asaba cikin magada. Ina fata an fahimta. Idan namiji ne sudusi, in ma mace ce sudusi, su biyu ne zuwa abin da ya sama su yi tarayya cikin sudusi, kaga su ashabul furud ne. Amma a can ƴan uwa al-ashiqqa mazajen su asaba ne, matayen su fa min ashabil furud ne. Amma idan an takuɗin maza da mata, to a lokacin nan su ma mata ɗin sai su zanto asaba, dan saboda mazaje ɗin sun sanya su dole su ci gado da asibci. To menene farali, menene asibci? Shi gado gaba ɗaya dama nau'i biyu ne, ko dai a ci gado ta hanyar abin da ake kira asibci al'usuba, ko a ci gado ta hanyar farali. Shine ce wa alam bi anna al-irsa naw'anihuma fardun wa ta'sibun ala ma qusiba. Shi gado kashi biyu ne, ko dai kasance a ci gado da asibci ko a ci gado ta hanyar farali. Menene cin gado ta hanyar asibci? Ita usuba din dangantaka ce ta musamman wadda take baiwa mai ita cinye gado gaba ɗaya in shi kaɗai ne, ko kuma cinye abin da ya yi saura idan ya haɗu da masu farali. Shi da ake kira asibci ko al'usuba bil ayn was sad. Amma cin gado da farali fa, farali shine dukkan wani rabo sananne a cikin alqur'ani da Allah ya ambace shi. Rabo sananne ko a cikin alqur'ani guda shida ne. Fal fardu fi nisf alkitabi sitta la farda lil irth siwaha albatta, nisfun wa rubu'un thumma nisfu ar-rubu'i was thuluthu was sudusu bi nass ash-shar'i was thuluthani wa huma at-tamamu fa hafa kullu hakaza al-imam. Shikenan. Wato ko a ce rabi, ina fata an fahimta, ko rabin rabi ba ya zama kwata ba kenan, ko rabin rabin rabi ya zama nawa kenan? 1 cikin 8. Domin rabi rabin rabi kaga 1 cikin 4 kenan, rabin rabin rabi ya zama nawa kenan? 1 cikin 8 kenan. Na farkon sai a ce masa an-nisfu, na biyun sai a ce masa ar-rubu'u, na ukun sai a ce masa as-sumun. To kaga an samu guda uku kenan. Daga nan sai as-sulus 1 bisa 3, sai as-sulusani 2 bisa 3, sai as-sudus 1 bisa 6. Wannan su ne rabu. To masu cin gado haka suke. In an ce wane yana cikin masu cin gado da farali, ma'ana yana cikin wanda za a ce ko a ba su rabi, ko a ba su rubu'i 1 bisa 4, ko a ba su 1 cikin 8, ko a ba su 1 bisa 3, ko 2 bisa 3, ko 1 cikin 6. Masu cin gado da farali kenan. Amma masu cin gado da asirci wanda su ba a cewa a ba su ɗaya cikin kaza ko ɗaya cikin kaza, su dai in mutum shi kaɗai ne zai cinye duka. In ya haɗu da masu irin wannan, to idan an ce wani a bashi ɗaya bisa kaza, ɗaya bisa kaza, abin da ya rage gaba ɗaya sai a ce to shi wancan a bashi. Shi ne mai cin gado da asirci. Dama guda biyu ne, ko dai bil fardi ko bil ta'sibi. Ina fata an fahimta. Da haka mai cin gado da asirci ko ya cinye dukiya ko ya cinye abin da ya raguwa. Fa kullu man ahraza kullal mali من القرابات أو الموالي أو كان ما يفضل بعد الفرض له فهو أصل أصوبة المفضلة كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد. Ma'ana waɗannan da suna cikin asibai ke da masu cin gado da ta hanyar asibiti. To kuma idan ka tashi sai ka ce to ka ce mana farali guda shida ne, rabi 1 bisa 4, 1 cikin 8, 1 bisa 3, 2 bisa 3, 1 cikin 6. Su suwa ne masu cin rabi a cikin masu cin gado? Mutum biyar ne. Qur'ani yayi bayanin su, mun karanta cikin aya. Su wane ne masu cin rubu'i? Mutum nawa ne masu cin rubu'i? Mutum biyu ne. Su wane ne masu cin sumuni? Mutum ɗaya ne. Su wane ne masu cin sulusi? Mutum biyu ne kadai, uwa ko kuma waladul ummi. Su wane ne masu cin menene sulusani? Mutum huɗu ne. Su ne masu cin sulusani. Yan mata biyu zuwa abin da ya sama ƴaƴanka na cikinka kenan, ko jikokinka wannan adadin, ko yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya wannan adadin. Ba ya zama su huɗu ba kenan? Ƴaƴanka na cikinka biyu zuwa abin da ya sama ɗaya kenan. Jikokinka wanda ɗanka namiji ya haifa biyu zuwa abin da ya sama, shi baya nan za su ci gado, kaga sulusani ne sun haƙƙin su. Yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya biyu zuwa abin da ya sama ƴan mata, kaga sulusani ne. Yan uwa uba ɗaya biyu zuwa abin da ya sama, kaga ba kashi huɗu ba kenan? To sai masu cin sudusi, masu cin sudusi ɗaya cikin shida, wato mutum nawa kenan? Su ne mutum bakwai. An gane ko?
Wa sudusu fardu khamsati afradi. A ba abin nan wa sudusu kai fardu sab'atin min al-adad. Abin wa jaddin thumma bintu bin wa jadd. Wal ukhtu bintu al-abi thumma al-jadda wa walad al-ummi tamam al-idda. Mutum bakwai su suke cin sudusi. To kaga idan ka hada gaba ɗaya, wannan mutum biyar, wancan mutum kaza, wancan mutum kaza. To idan suka haɗu gaba ɗaya, da mai cin rubu'i, da mai cin sudusi, da mai cin kaza, da wuya su iya haɗuwa gaba ɗaya wani bai mutu ba, zai wahala. Amma kaddara za su haɗu gaba ɗaya, da wuya su iya haɗuwa gaba ɗaya kuma kowa ya ci gado. Dan a cikin gado kuma akwai babi mai muhimmanci, shine babi na hujubi. Abinda ake nufi da hujubi, wani ya kare wani dangane da gado. To shi kuma hujubi iri biyu ne, wato ko dai ya kare kai hana ka cin gado gaba ɗaya, ko ya hana ka samun rabo mai tsoka, sai dai ka zama na ka haƙura da na kasa da shi. Kamar ƴan uwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, yayin ka kokan nanka, idan mahaifinka na da rai kaga ba za su gadon ka ba, kaga uba ya hana su cin gado. Ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, inda babu su uwa za ta samu sumuni ne, abin nan a sulus ne, amma in suka zo sai su mayar da ita da zanto sulusi, kaga sun hana ta cin gado mai yawa, sun mayar da ita cin gado mai ɗan kaɗan. To shine ake cewa shi hujubi iri biyu ne, akwai hujubu nuqsan da kuma hujubu hirman. To babi na hujubi a cikin babin rabon gado yana da matuƙar muhimmanci, dan duk wanda bai karance shi ya fahimce shi ba, babu yadda za a iya raba gado a duniya. Sai dai ga ana rabawa yaji, amma ba zai taɓa iya ba. An gane ku? Shi yasa wani ke cewa aqulu zal bab azimul fa'ida wa judda fihi tahtawi maqasida man lam yakun fihi bi sirrin ghamidi yahrumu an yuftiya fil fara'id. Yace wannan babin yana da matuƙar muhimmanci, ka dage dan ka tattara matsalolinsa. Duk wanda bai fahimci sirrin da ke cikin hujubi ba, to haramun ne ma ce zai ba da fatawa a babin rabon gado. Duk wannan abin da nake faɗa na tabbatar cewa in na yi sa'a ɗaya cikin tara ɗinku ne suka fahimta, amma ina neman lada a wajen Ubangiji, kuma in kun ajiye kasu ɗin nan gaba kun gane, an fahimta ko? Amma dai mun fahimci dai aya wannan, duk ƙarin bayanin waɗansu kan sa fahimta, waɗansu kuma Allah ya ba su ladan saurari. Ubangiji ta'ala ya ce fa in kanu akthar min zalika fa hum shuraka'u fi thuluthi min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Idan har ya kasance sun fi haka yawa, sai su yi tarayya cikin sulus, mazansu da matansu za a raba musu daidai wa daida, za su yi tarayya cikin sulus bayan wasiti da za a yi wasiti da shi ko bashi, ghayra mudar, irin wasitin da babu cutarwa a ciki, wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce daga Ubangiji, wallahu alimun alim, Ubangiji masani ne sannan kuma mai juriya ne. Wato gado yana da wahala ƙwarai da gaske, mutum zai iya ta yin karatu ya fahimci matsaloli da dama na fiqh, amma ya kasa fahimtar rabon gado. Ban manta ba lokacin da muke karatu a jami'ar musulunci ta Madina, wani aboki na muna zaune, idan an zo rabon gado ya ce shi matsalarsa shine minti 10 farko zai fahimta, amma da an shiga minti da 11 to ya daina fahimta har a kare lakka. Yace tun ana cewa wanta an bata kaza yana ganewa, wanta an bata kaza yana ganewa, wanta an cire ta da kaza, sai ya rasa to wa aka ba kaza, wa aka ba kaza da kaza. Wannan ko shakka babu sai mutum ya tara hankali. Dan haka lalle a cikin ɗaliban ilimi, lalle a kowane gari, lalle a kowace jiha, wajibi ne, fardu kifaya ne a samu wani adadi wanda za su sadaukar da kansu su ba da lokaci don su fahimci matsalar rabon gado. Saboda idan an rikice an yi kiki kaza an rasa yadda za a yi, a je wajen su a yi musu fatawa su yi bayani. Amma idan har ya kasance al'umma kamar a ce duk garin nan gaba ɗaya ba wanda ya kware cikin rabon gado, ko adadin da aka samu ba su kai su gamsar da jihar ba, haka a jiha kaza, haka a gari kaza, to mutanen jihar gaba ɗaya sun taru sun yi sabo kenan. Lallai ne ko da za mu yi karo karo mu ga malam wani ya fi mu basira, wani yana da kaifin fahimta, wani da wani cikin ɗaliban ilimi suna da hazaka, mu keɓance su, mu ware musu lokaci, mu haɗa su da wani ƙwararren malami, karantar da su rabon gado tsawon shekara 1 ko wata 6 ko kaza, don su iya su ƙware su komai, don su zanto su ne madogara, su ne a sorati idan an zo rabon gado. To sai mai haka ya zama wajibi. Da in ba haka ba gaskiya yana da wahala, ba kowa ne zai iya fahimta ba. Sai Allah ce
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Ubangiji ce tilka hududullahi, waɗancan hukunce hukunce da aka yi bayani dokoki ne na Allah, iyakoki ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa idan wane ya mutu ya bar su wane da wane, wanan a bashi kaza ko rabi ko 1/4 ko 1 cikin 8 ko 1 cikin 3 ko 2 cikin 3 ko 1 cikin 6, ko wani abin da ya rage a bar masa shi da kaza, ko su raba daidai ko lis zakar misal hazul unsayi. Wannan abu da kuka ji an yi muku bayanin sa kamar ana zaurancen magana ba kwa fahimta sosai, hududullahi dokoki ne na Allah. Irin yadda dole ku gane dokokin alwala da sallah kafin ku yi, dole ne ku fahimci dokokin rabon gado, tunda akwai mutuwa, akwai haifayya, akwai wani ya mutu ya bar kaza, kuma dole ku warware su daidai. Ku san kabli da badi din da ke cikin gado irin yadda kuke ƙoƙarin sanin kabli da badi din da ke cikin sallah dan sallolin ku daidai. Dokoki ne na Ubangiji. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda duk ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljannar da koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, wa zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ko duk ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah, wa yata'adda hududahu, ya kuma ƙetare iyakokin Allah, Allah ya ce a baiwa wani kaza sai ka hana shi, ko ka ba shi kasa da abin da aka ce, ko ka ƙara masa sama da abin da aka ce, yudkhilhu naran khalidan fiha, Ubangiji ta'ala zai shigar da shi wuta ya zama abin dawwama a cikin ta, wa lahu azabun muhin, lalle suna da azaba mawulakanciya waɗanda da suka samu kansu a wuta. Allah ya tsare mu. A nan gurin idan kun lura, Ubangiji ta'ala ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, ya ce kuma yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amma sai ce khalidina a madadin khalidan, tunda ya ce yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu, kaga mutum ɗaya ne, amma sai aka ce kuma khalidina. A aya ta biyu, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran, sai ce khalidan fiha, tare da cewa kowanne man ne. To wannan ya sha maimaituwa a cikin zance na cewa lafazin man ta fuskar lafazin mufradi ne, amma ta fuskar ma'anarsa yana ɗaukar ma'anar jam'i. Shi yasa idan an ambaci man wani lokaci lamiri da zai koma zuwa gare ta sai ya koma ya zanto jam'i ne, to wannan an lura da ɓangaren ma'anarta cewa ma'anarta jam'i ne. Wani lokacin lamirin da zai koma zuwa gare ta sai ya koma gare ta a matsayin mufradi, wannan kuma an lura da lafazin ne. Kamar yadda Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kaga wa minan nasi man aka ce, sai aka ce yaqulu, lura da cewa lafazin mufrad ne ba a ce ba yaquluna, amma amanna a madadin amantu, lura da cewa man din ma'anar ta jam'i ne sai zanto amanna ba amantu ba, domin amantu shine maganar mutum ɗaya, amanna mutane da yawa kenan. Billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, aka kawo lamirin a matsayin jam'i, ba a ce ba wa ma huwa, da sai a ce wa ma huwa bi mu'min. A taƙaice ne lafazin man yana ɗaukar ma'anar mufradi, yana ɗaukar ma'anar jam'i. Sannan wani abun lura a cikin aya, Ubangiji ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, wanda duk ya saba wa Allah ko manzansa. Lafazin ma'asiya lafazi ne am, amma galibi idan an ambaci al-ma'asiya tare da shirka ko an ambaci al-ma'asiya tare da al-kufru, to sai zanto lafazin ma'asiya na nufin laifi da bai kai kafirci ba, kamar kaba'ir zunub kenan, manya manyan laifuka irin waɗanda ba su kai mutum ya zama kafiri ba. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. كاغا لفظ العصيان ده المعصية دي ɗaya ne, tunda an hada al-kufr da al-fusuq da al-isyan a aya ɗaya, a cikin su wanne yafi girman muni a nan cikin guda uku nan? Ko suka babu al-kufr da al-fusuq da al-isyan duk yana ƙasar shi. Amma wani lokacin idan an ambaci al-ma'asiya yakan shafi hatta kafirci gaba ɗaya. An fahimta ko? Sai dai mutum ya lura jerin aya ne zai tantance masa ma'asiya din da ke nan kafirci ake nufi, ko kuma ma'asiya din da ke nan ana nufin kaba'ir zunub waɗanda ba su kai kafirci ba. Dai idan mutum bai tantance wannan ba, wani lokaci sai ya zanto ya ɗauki hukunci irin na kawari cewa dukkan mai ma'asiya zai dawoma a cikin wuta. Dan a nan guri yana daga cikin hujjar da na ji wani malami Cikin masu kafa hujja da irin wannan yana cewa ai duk mai aikin sabo dan wuta ne, kuma in ya shiga wuta zai dawwama ba zai fita ba. Da mai shan giya, da wanda ya zina, da wanda ya caca, ba bambanci tsakaninsu da kafiri da mai shirka da bayahude da kirista da kowa. Dan Allah ce wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Wanda a ka'ida kuwa an ambaci waɗansu dokoki ne, tilka hududullahi, na rabon gado, wanda yin su ko shakka babu shine adalci, rashin yin su kuma ya zama zalunci. Yin su kamala ta imani da adala, rashin yin su kuma zai iya sa mutum cikin fasikanci, amma ba zai fitar da mutum daga cikin addinin musulunci ba. Amma tare da haka sai aka ce wanda yayi zai shiga cikin wuta khalidan fiha. To lafazin khalidan fiha akan abin da bai kai kafirci ba razani da firgici ne da jan kunne, ba wai dan saboda hakikanin cewa wanda yayi laifin da bai kai kafirci ba zai dawo a cikin wuta. Tunda Allah ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Ubangiji na gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. A ce wannan yana babu dawwama kenan a ciki. Sannan waɗansu malamai suka ce al-khulud din da ke ciki yana nufin al-muktu tawil, zama wanda za a daɗe, amma ba zama wanda yake marar ƙarshe ba. Al-khulud yana zuwa a cikin larabci da wannan ma'ana, zama wanda za a daɗe, ba wai zama wanda baya da ƙarshe ba. Aya ta gaba Allah ce
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Ubangiji ta ce wallati ya'tina al-fahishata, waɗannan da suka zakke ma alfasha min nisa'ikum cikin matanku ku musulmi, ba wai matanku ko bil adama ba. Dan waɗansu malamai suka ce nisa'ikum matanku ko bil adama, sai ya zanta hukuncin wadda ta yi zina shine abin da aya za ta faɗa, sawa'un kanat muslimatan kanat kafiratan kitabiyatan aw mushrikatan. In an ce min nisa'ikum ko bil adama, amma aya tana magana ne zuwa ga mummunai. Allah ce wallati ya'tina al-fahishata, waɗanda suke zakewa alfasha min nisa'ikum cikin matayenku ko mummunai, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku yi ƙoƙarin kafa shaidu guda huɗu a kansu cewa an ga wance tana zina da wane, shi din yana tare da ita a lokacin gaban na cikin gabanta kamar turmi da taɓarya, taɓarya a cikin turmi. Fa in shahidu, in sun ba da shaida akan haka din, fa amsikuhunna fil buyuti, to sai ku kama su ku tsare su a cikin gidaje, ba su ba fita, hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai Ubangiji ta'ala ya kashe su, har sai kwanakin su sun kare, ba su ba sake fita. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Ubangiji ta'ala ya sanya musu wani tafarki din na daban a nan gaba da za a yi bayani cikin abin da za a saukar na ayoyi. Domin ayat ta sauka ne ba ita ce ta ƙarshe ba, ko dai a riƙe su ba su ba fita a gida har su mutu, ko kuma zuwa nan gaba idan wata ayar ta sauka ta yi bayanin yaya za a yi da su bayan an tsare su a gida din. Aya ta gaba cikin
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Ubangiji ce wallazani ya'tiyaniha minkum, wallazani mutum biyun da ya'tiyaniha minkum da za su zakke wa alfasha cikin ku, idan an samu waɗansu mutum biyu sun zakke ma alfasha ta zina, fa'azuhu, to ku musguna musu, ku cutar da su. Abin nufi ko dai ku ladabtar da su, ko kuma ku rinka dukansu da takalmi, ko ku rinka hantar da su, kuna faɗa musu bakar magana a gaban jama'a. Shine ma'anar fa'azuhu. Wannan kafin a saukar da haddin zina kenan. Idan sun tuba wa aslaha suka gyara ayyukansu, fa a'ridu anhuma, to ku kawar da kake ƙyale su, ba ku ba musguna musu, ba ku ba cutar da su. Inna Allaha kana tawwabar rahima. Lalle Ubangiji ta'ala mai karɓan tuba ne sannan ko mai jin kai ne. Waɗannan ayoyi guda biyu malamai sun tattauna akan su wajen tantance ma'anarsu ta hanyoyi daban-daban, amma za mu takaita kan al'amura guda uku. Abu na farko, shin ayoyin suna magana akan maza da mata ne gaba ɗaya? Ko kuma ta farko na magana akan mata, Ta biyun tana magana akan maza. Waɗansu malamai suka ce da ayar farko ɗin da ta biyun duk tana magana akan maza da mata. Da farko da idan mutane suka yi zina da matar da namijin za a tsare su ne a cikin gida, babu su babu fita, hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta ɗauke su. An kulle mutum a gida kenan, sai namijin yana tsare, ita ma matar tana tsare a gida ko a kurkuku zuwa hasru aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko wani hukunci nan gaba da za a faɗa musu. Aya ta biyu sai take a madadin ɗaure su a gida ba su ba fita har sai sun mutu, yanzu ga wani sabon hukuncin da ya shafe su, fa'azuhuma, ko musguna musu, shine wallazani ya'tiyaniha minkum, allazani mutum biyin da ya'tiyaniha minkum suka zakke wa na cikin ku, fa'azuhuma. Abdullahi dan Abbas ce al-izaya din da ake musu a da din shine duka da takalmi da hantara da faɗin bakar magana da dungure kan mutum a ce Allah dai wadaranka ne amfani da kayi zina, ko a dungure kanta a ce me amfani ki je ki zina, shine fa'azuhuma. Wato baki, amma allazani akwai sauƙi, da haka sai aka karkata zuwa ga sauƙi sama da hanya ta tsanani. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da yasa shi allazi wato da aka tashi tasniya ɗinsa sai aka shafe harafin ƙarshe, saboda menene? Lil ighali fil ibham, saboda suna ne mubham, wato ba kamar suna ne wanda yake mutamakkin ba, domin akwai al asma'il mutamakkin fi babil ismiyyati lam tushbih al harfa fatubna wala al fi'la fatumna min al sarf. Ba su yi kamanceceniya da harafi ba, ballantana a mayar da su mabaniyai, ba su yi kamanceceniya da ismi ba, ballantana kuma a mayar da su mamnu'un min as-sarf, kamar Muhammad, kamar Zaid, asma'un mutamakkina ne, amma Allah bai gaira mutamakkin ne, da haka sai zanto mabani kenan. To tun da yake mabani ne shi yasa sai aka shafe ba ta yi abin nan ba. Wannan duk ilal ne na hawiya. A taƙaice da Ubangiji ta'ala ce wallazani ya'tiyaniha minkum fa'azuhuma, kaga sai nuna mazaje guda biyu kenan, in sun yi zina fa'azuhuma, ku gurguna musu, in mata ne fa ku kulle su a gida, in mazaje ne fa ku gurguna musu. Shine Abdullahi da Abbas ya fassara musguna waɗannan da duka da takalmi da hantara da faɗa mutum bakar magana a gaban jama'a. Amma fa in ta bawa aslaha, idan sun tuba sun gyara ayyukansu, fa aridu anhuma, to shikenan sai ku kawar da kai ku ƙyale su kuma ku daina musguna musu kenan. To kaga wannan ita ce magana ta biyu. Ko shakka babu wannan magana tana da ƙarfi wadda ke nuna waccan aya ta farko ta shafi mata, wannan kuma ta biyu ta shafi maza. Domin da ka'ida shine wato ainihin lafazi da ya shafi mata namiji baya shiga cikin su, amma lafazin da namiji yake ciki to mace na iya shiga ƙarƙashin sa. Magana ta uku, malaman da suka ce eh aya ta farko ta shafi mata kadai, amma ta biyu ta shafi namijin da matar, wallazani ya'tiyaniha minkum, wato shi namiji sai zanto uquba ɗaya ake masa in yayi zina a wancan lokaci, ita kuma mace uquba biyu. Domin uqubar a tsare su a gida hatta ya tawaffa hunnal maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila ta shafuwa mace ita kadai, fa'azuhuma ya shafuwa matar da mijin. Lokacin da aka kama su aka tabbatar da shi a kai, maganar duka da takalmi, maganar hantarar su da abin a gaban jama'a duk ta shafe su su biyan. Daga nan gurin shi namiji hukumar ta kare, ita kuma sai a tsare ta a gida hatta ya tawaffa hunnal maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Maganganu guda nawa kenan malamai suka yi? Maganganu guda uku. Da maganan farko ba shakka magana ce mai rauni idan an kwatanta da sauran. Magana ta biyu tana da karfinta, ita ce tafi, wato waccan ya kasance ta shafi mata, wannan ta shafi maza. Dukkanin su wannan a farkon musulunci ba a tsananta hukunci ga wanda ya zina ba, sai ya kasance hukuncin an sassauta shi. Amma daga baya sai aka saukar da aya az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya waɗanda suke samari ba su taɓa yin aure ba, kowane ɗaya daga cikin su ku masa bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, kada ku ji tausayi, kada tausayi ya kama ku wajen zartar da hukuncin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, inda gaske ne kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma a samu wani adadi cikin mummunai sun je sun zura ido a inda za a yi musu wannan bulalar, kar a yi musu a ɓoye. Wannan ta sa lokacin ɗaya daga cikin umara al-mu'minin na farko, ina ga Umar dan Khattab ne, dan sai yi laifin da za a yi masa zina, a da yi zina da za a yi masa bulala kai, yayi laifin da za a yi masa hukunci na bulala. Masu bulala sai suka ce tun da dan gidan Halifa ne bara a ɓoye shi a ɗaki a yi masa. Sai suka ɓoye shi a ɗaki suka yi masa bulala 100.
Da suka fito Umar dan Khattab ya ce an yi masa bulala, sai a ina, a gaban jama'a ko a daki? Suka ce a daki. Yace sai an maimaita a gaban jama'a. Wannan mutum Allah ya ce wali shari'a azabahuma ta'ifatun, dole sai an fito da shi. Aka fito da shi bili, aka sake maimaita wata 100 din lafiyayya. Kaga wannan shine hukunci wanda daular musulunci ta rinka zartarwa dan hana yaduwar zina ko fasikanci a ban kasa. Sannan su kuma magidanta waɗanda sun taɓa yin aure, aya ce aka saukar da a cikin suratul nisa'i ko suratul Ahzab, amma daga baya aka shafe karatunta, amma hukuncin da nan cikin tabbata cikin musulunci, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin sahih Bukhari daga Umar dan Khattab. Al-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Magidanci ko wanda suke magidanciya, ma'ana waɗanda sun taɓa yin aure so biyan matar da namijin idan suka yi zina, to ku jefe su, ku jefe su har sai sun mutu. Nakalan min Allah, uquba ce daga wajen Ubangiji, wallahu azizun Hakim. Ubangiji shine mai izza kuma shine mai hikima. Kaga wannan wato kenan kafin a kawo wannan hukuncin mai tsauri sai da aka yi shimfiɗa da wani hukunci mai sauƙi, cewa a tsaure mutum, a faɗa masa bakar magana, kafin a zo a ce bulala, kafin a zo a ce a jefe mutum idan ya yi zina. Wannan ke nuna hikimar addinin musulunci wajen bin hukunce hukunce dalla dalla yadda ya dace da mutane don su karɓe shi tunda a farkon musulunci ne. Kila da ya zo musu gaba ɗaya ba za su iya karɓa ba, amma da aka bi a hankali sai ya kasance sun karɓa. Daga cikin wannan ake fahimtar fiqhud da'awa, wato yadda mutum ke gabatar da al'aulawiyat wajen da'awa, da kuma yadda ke gabatar da bison da cikin al'amura kowanne a lokacin da ya dace da kuma lokacin da ya kamata a zartar da shi. Ayar hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ƙarƙashin ta malamai na ruwaito hadisi, domin lokacin da aka saukar da ayar da ke cikin suratul Nur, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma, da kuma ayar da muka ce an shafe karatunta amma hukuncin tunanin tabbata cikin musulunci, a shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjuhum albatta, sai manzon Allah ya kira wasu sahabbai na cewa ku zo anni, ku zo anni, kad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ku zo ga hukunci, ku zo ga hukunci, ku karɓa daga gare ni, Allah ya riga ya sa musu tafarki. Al-bikru wal bikru, al-bikru bil bikri jaldu mi'atin wa nafyu am. Saurayi da budurwa dan sun yi zina ai musu bulala 100, sannan kuma daure su shekara ɗaya. Wasayyibu bisayyibi jaldu mi'atin war rajmu. Magidanci wanda ya taɓa yin aure da wanda ta taɓa yin aure a yi musu bulala 100 sannan kuma a jefe su. Wato kowanne shi saurayi da budurwa bulala 100 da mai daurewa, sannan kuma mace da namiji wanda suka taɓa yin aure bulala 100 tare da jefewa. Ma'ana guda biyu ake haɗawa ke, kowanne guda biyu za a haɗa masa. Haka wannan hadisi ya nuna ruwayar sahih Muslim. Akwai waɗansu hadisan daban waɗanda suka nuna shi magidanci jefewa ne kadai, kamar yadda shi saurayi bulala ce kadai ba tare da ɗaurewa ba. Akwai waɗansu hadisan da suka nuna ɗaurewa ɗin tare da jefewa, ɗaurewa ɗin tare kuma da mai bulala 100. To malamai sun tattauna wajen mu'amalantar waɗannan hadisai. Waɗansu su ɗauki wancan hadisin ya shafe wancan. To a nan gurin dole sai ka tabbatar wanne ne ya zo daga ƙarshe, wanne ne a farko, dan ka ce na ƙarshe sai ya shafe na farko. Waɗansu malaman sun ɗauka cewa wani abu ne mawkulun ila waliyyil amri aw na'ibihi, an mayar da abin zuwa ga alƙali. Akwai lokacin da kila zai ga dacewa a yi wa mutum bulala sannan a jefe, akwai lokacin da zai ga kawai a jefe ba sai an yi bulala ba. Akwai lokacin da zai ga a yi wa mutum bulala 100 sannan a ɗaure shi, akwai lokacin da zai ga kila abin da ya fi kawai bulala 100 ba sai an ɗaure mutum ba. Waɗansu kuma suna bambancewa tsakanin namiji da mace. Idan mace ce ai ba za a ɗaure ta ba har tsawon shekara, a'a namiji ne za a ɗaurewa, mace ba za a ɗaure ba. Dukkan waɗannan matsaloli ne na saɓani wanda yake son ya ƙosar da bukatarsa, to sai koma cikin littattafan fiqh wanda suke yalwatawa. Amma a nan a babin tafsiri sai dai ishara zuwa ga wato ainihin bangarori waɗanda yake lalle lazina an sai an ambace su. Ina fata an fahimta. Aya ta gaba Allah ce
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ubangiji ce inna matawbatu, sannu dai tuba wadda take karɓaɓɓiya, ala Allah, wadda Allah ya alƙawalin karɓa, lillazina ya'maluna su'a bi jahala, tana tabbata ga waɗanda suka aikata mugunyar aiki bi jahala, ta hanyar jahilci. A nan lafazin jahala baya nufin kishiyar ilimi ko kishiyar sani. Lafazin jahala sawa'un mutum yayi abin da jahilci ko yayi bisa ga ganganci, domin dai in mara sani ne ya aikata sabo to jahilcinsa ne ya haifar masa da aiwatarwa. In mai ilimi ne ya aikata sabo to ya ɗauki ilimin ya ajiye a gefe guda sannan ya aikata sabo. Saboda ko wanda ya zama to mai kenan bi jahala. Wato an faɗi bi jahala dan aibatawa mai aikata sabo, cewa ko da kai malami ne yanzu kun zama sahu ɗaya kai da jahilai kenan, ka zama daidai daga magarin mutane dan baka hukuntar da ilimin ka ba. Innama tawbatu ala Allah lil ladzina ya'maluna su'a bi jahala, tuba irin wanda Allah ke karɓa ga waɗanda suka aikata mummunan aiki ne bisa ganganci, sun mai tubo da min qaribin. Dan haka wani daga cikin salaf tabi'ai ya fassara ayar ganganci shine jahala. Sun mai tubo da min qaribin, sannan sai suka tuba a kusa. Me ake nufi da tuba a kusa? Waɗansu malamai suka ce qabla maradil ajali, tun kafin cutar ajali. Waɗansu malamai suka ce qabla nuzulil maut, kafin mutuwa ta zo, shine taba min qaribin kenan. Idan mun ɗauki ma'anar farko, ma'ana lalle ne mutum ya tuba tun kafin cutar ajali ta zo. Idan bai tuba ba sai da cutar ajali ta zo to ba za a karɓa ba, wanda wannan magana ce mai rauni. Amma ma'ana ta biyu, lalle ne mutum ya tuba tun kafin mala'ika ya kai ga zaro rai, domin idan har mala'ika ya kai ga zaro rai daga jikin ɗan adam sannan mutum ya ce zai tuba, ba za a karɓa ba. Dan haka dukkan wanda ya tuba kafin a kai ga zaro rai to wannan shine taba min qaribin. Fa ulaika yatubuna min qaribin, aw wato thumma yatubuna min qaribin, Allah ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, irin waɗannan Allah zai karɓi tuban su. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance aliman masani sannan hakiman mai hikima cikin al'amuransa. Wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati, tuba ba ta tabbata ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai lokacin da mutuwa ta zake wa ɗayansu, kala sai ka ji ya ce inni tubtu al'ana, ni kan na tuba yanzu, tubtu tubtu, na tuba na tuba. Yaushe mutuwa ta riga ta zo, an riga an fara zaro rai daga jiki. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. A lokacin mala'iku na kewaye da shi, amma ko ƴan jiyarsa masu kula da shi ba ku ganin mala'iku sun zo zaro rai. A lokacin ko mutum ya ce na tuba ba zai masa amfani ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw basana, imanin su ba zai musu amfani ba in mutum bai tuba ba har sai lokacin da wato ainihin ya ga azaba, ya ga lallai za a zare rai. Shine hadisin Tirmidhi ke cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir, Allah na karɓan tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Kun ga nan ya kamata mu fayyace, shin dukkan wanda yake kan gadon asibiti ne ya kai gargara? Ta iya kana kan gadon asibiti har kai shekara guda, ko kai wata 6, ko kai wata 7, ko wani abu makamancin haka. Zama kana kan gado bai nuna ka kai gargara ba. Ashe idan mutum yana kan gadon rashin lafiya ba a kai ga zarore a jikinsa ba, idan ya musulunta, da in kafiri ne ya musulunta Allah zai karɓi imaninsa, in mai sabo ne ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Shine hikimar a zo ana masa talqini cewa ce la ilaha illallah. In har aka ci sa'a ya faɗa ta zanto ƙarshen zancensa, manzo Allah ce da khalal janna, zai shiga aljanna. Amma idan bai faɗi la ilaha illallah din ba sai da an zalo rai ya zo makogaro, to ko ya faɗe ta ba ta da amfani. In da bai faɗe ta ba yanzu ba ta da amfani. In da mummuni ne mai sabo yanzu ya ce zai tuba daga wannan sabon, tuban ba za ta yi masa amfani ba. Shine ma'anar walaysa tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ta zo, to wannan ba za ka ba. Walal ladzina yamutuna hum kuffar, sannan ba a karɓan tuban waɗanda suka mutu suna kafirai. Ulaika a'tadna lahum azaban alima, irin waɗannan Ubangiji ta'ala ce mun yi musu tanadin azaba wadda take mai radadi. Allah ya tsare mu. To ina ganin saboda lokaci ya ja sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Da Allah jama'a, akwai ƴan uwa da ake buƙatar yi musu addu'a, an ga hankali na akai. Akwai wani ɗan uwa da muke karatu da shi nan, duka an ce bai fi kwana 3 da rasuwa ba, sunan shi ko Malam Usman ne, Malam Musa. Fatan mu da Allah ƴan uwa su sa cikin addu'a, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya rahamce shi, iyalansa Allah ya ba su haƙuri. Sannan kuma duk ƴan uwa da muka yi rashin su a wannan lokaci na kusa, musamman tun daga farkon Ramadan zuwa yanzu, ko wanda suke dab da Ramadan, don mu sa cikin addu'ar mu. Kuma a madadin ku duk gaba ɗaya muke mika ta'aziyya zuwa ga iyalan mai martaba, wato mai na Gazargamu kenan ko sarkin Damaturu. Ubangiji ta Allah ya ji kansa da gafara. Mun samu labarin ya je aikin umara, Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa da gafara. Duk dai mamatan mu da muka yi rashin su, Ubangiji ta Allah ya ji kansu da gafara. Sannan akwai yan uwa da suke ta aikowa ba su da lafiya, a taimaka masa da addu'a, Allah ya ba su lafiya. Da Allah dukkan marasa lafiya da suke fama da rashin lafiya, waɗansu a kwance a asibiti, waɗansu a gida, waɗansu sakamakon cuta ta aljanu, ya Ubangiji ka raba su da larurar da suke damu. Ya Ubangiji muna roƙonka, muna tawassuli da ayoyin da muka karanta a yau, mamatan mu Allah ji kansu da gafara, marasa lafiyar mu Allah madaukakin sarki ka arzuta su da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.